الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, yau Laraba 6 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ce daidai da 5 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya shekara ta 2025. Cikin littattafan da suke daurani a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan da'ira, a wannan makaranta, yau za mu duba littafin Risala. Littafi ne da yake bayani na hukunce-hukuncen ibada. Za mu tashi shafi na 41 a littafi da yake hannunmu na Samar Dani. Ya ce mai
Babu sifatil wudu'i.
Babi ne wanda zai bayyana sufofin alwala.
Wa masnunihi.
Bayan ya faɗi farillansa, kaga sifatul wudu'i, ma'ana siffar alwala, yanda siffarta take tun daga farilla da kuma sunnonin alwala ɗin.
Wa mafrudihi.
Da abin da yake na farilla kuma.
Wa dhikril istinja'i.
Kuma zai yi magana akan shi tsarki kuma, don shi ba alwala ba ne, shi zaman kansa yake, shi zaman kansa yake, zaman kansa yake. In babu shi ba ma alwalar. Za a yi magana istinja'i, tsarkin ruwa.
Wal istijmari.
Kuma za a yi magana hukuncin tsarkin hoge, saboda ita dai ibada hukunce-hukuncen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya je a bi shi da su ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da hankali zai iya ganewa, dandana hankali ya gane. Akwai abin da kuma sai an yi dogon bayani zai gane. Akwai abin ma sai dai kawai ta abudan. To alwala tana ciki. A yi alwala hankali zai gane, a yi alwala ai hankali za a gaya masa ai gaban Allah za a yi. Ko wankan janaba shi ma haka za a yi bayanin wannan, ko irin wankan juma'a sai a bayani ai gaban Allah za a je, sai an yi tsafta sannan za a je. Amma taimama kam ta rikita hankali. Saboda haka ita alwala take, idan mutum bai san tun daga tsarki mutum yake baro ibadarsa, kuma shine mafi ahammu da a ce mutum ya kula da shi, saboda shi za a tambaya. Na'am.
Walaysa al-istinja'u mimma yajibu an yusala bihi al-wudu'u.
To shi tsarkin ruwa da ake yi, al-istinja'u, tsarkin ruwa, bai zama daga wanda za a sadar da wai ai masa kuɗin goro yana cikin alwala ba. A ogani mai zaman kansa tsarki ba, istinja'i tsarkin ruwa bai zama daga wanda za a sadar da alwala da shi ba, ma'ana a haɗe su a fan kawai ka haɗe shi, ai kana magana alwala kana magana tsarki. A tsarki daban, alwala daban.
Wala fi sunanil wudu'i.
Shi ba a cikin sunnonin alwala za ka ajiye shi ba, alaga wata malam, zaman kansa yake.
Wala fi fara'idihi.
Ba za ka ajiye tsarki a cikin magana farillan alwala ba, na gaya maka zaman kansa yake.
Wa huwa min babi ijabin.
Shi babi ne na dole, in ba da shi din ba ina za a je shi? Ai alwala ba ta zauna ban ba tsarki.
Min babi ijabi zawalin najasa.
Yana daga babun wajabcin gusar da najasa Da shi tsarki din.
bihi. Aw bil istijmar.
Ko kuma ba tsarkin ruwan ba, tsarki na istijmari, tsarkin hoge, tsanewa. Amma shi tsarkin hoge ai tsanewa ɗin nan ga maza kenan, su mata ina za su yi istijmari? Mace ta yi boli ne ka ce ta istijmari da wani hoge? Da maza ake magana. To shi ma istijmarin zaman kansa yake yi.
Ba za ka ce a cikin alwala yake ba.
Li'alla yusalli biha fi jasadihi.
Sai Allah ya salliya.
Na'am.
Ai an ce a koya a nan Allahn irin kai ɗin nan da aka gaya maka a taƙaice a cikin ƙa'idar nahawu.
Na'am.
Eh, li Allah yusalliya.
Na'am.
Eh, domin kada shi mai sallah ya je yi sallah bi hada najasa A jikinsa.
fi jasadihi. Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyyati.
Idan za ka yi tsarki ba na istijmarin tsanewa ko kuma na istinja'in na ruwa, ba sai an yi niyya ba. Dama da ita dai niyya, anniyatu mahalluha alqalb, zuciya ce mahallin niyya. Bai keɓanta sai ka ce nawaitu an aka sila zakari au an astajmira ba wata niyya.
Wa kadhalika ghaslu ath-thawb an-najisi.
Haka nan wanke tufafi mai najasa, an zo taharatul khabas ɗin nan, ba sai ka niyya zaka tsoma tufafinka a cikin ruwa kana ainihin cewa sai ka wanke ba, ba sai ka niyya ba.
Wa sifatul istinja'i.
Siffar tsarkin ruwa yanda ake yi.
An yabda'a ba'da ghasli yadihi.
Sai fa ya wanke hannunsa. Dama musulunci dan tsafta ne, a cikin musulunci babu kazanta. Duk wanda kaga ya gayyato wa musulunci kazanta, to kazantar daga gare shi take, ba daga cikin musulunci ba. Hakan kai yo ƙasa, yanzu mu yan Tijaniya, yan ɗariƙa, yan faila, duk wanda kaga ya ƙaƙaro wa kansa ƙazanta da duguzunzun da rashin tsafta da kawai in ka kalle shi ma za ka yi ƙyanƙyamin ya raƙo gurinka, to daga gare shi ne, ba daga faila ba, ba daga ɗariƙa ba, ba daga musulunci ba ne. Ra'ayinsa ne can na banza ya gama da wasu kawai suka jiya masa kansu, suke ganin wannan shirman shine ɗariƙa. To wannan shi musulunci ma bai yarda da wannan ba tukuna. Ita ko ɗariƙa an ba musulunci tana ina gurin zaman ta? Ba ta da gurin zama. Saboda haka duka dai muna ta maimaita wannan ne saboda muna ta ganin irin wannan, kuma abin mamaki wasu sai ce za su sha'awar mu, su yi ta ƙoƙarin gayyata mu. Shine shekarun jiya nake gawa, nace bai wa billahi alazim, tirin waɗannan da suke gayyata mu suna ganin ba mu zo ba, mu zo ba, ran da duk muka zo ba za su ji daɗin bayanin mu ba. In mun zo ba za in kun gama kayan kaɗe kaɗan ku da wane ne muka zo, ba lalle ku ji ta wanye lafiya ba. Za ku tafi kuna zumbure zumburen baki. Kuma in kuka takura muka zo, wallahi sai muku barin makauniya. Za mu gaya muku ɗariƙar Tijaniya tsafta ce, faila tsafta ce, musulunci tsafta ce. Allah yake gaya manzo Allah wasu ya baka fatahir, sunan zama Muhammadu Tahir, Muhammadu Tayyib. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka tsafta ce musulunci. Na'am.
Na'am. Fayaghsila makhraj al-bawli.
Lallai sai ya fara wanke hannunsa tukuna, sannan sai in yayi saltu da nataru, ya tatse ya kaɗe, ya tatse ya kaɗe, inda ma istijmarin yayi shi namiji, sannan ya biye da ruwa, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin da Allah ya saukar mutanen Quba, Allah iya ba annabi sai da ya je, to me kuke yi? Suka ce ai bayan mun yi istijmari sai mun yi istinja'i, dubbin muke adawa. Yace to Allah yana son ku. Kaga ashe kenan Allah yana son mai tsafta, Allah yana son mai tsafta. Shi yasa Shehu Ibrahim tsaftatacce ne, da ka gani wanka da wanki tun a lokacin da malamai suna ganin dauɗa dauɗan ma ita ce wilaya wilaya. Shehu ya ce a inna Allah ta'ala tayyibun, qul man harrama zinata Allah. Ka gaya musu ya hana adan da Allah ya saukar ayi wanda ya fitar daga ƙasa, ya ce lillazina amanu. Ado da Allah ya saukar a duniya na masu imani ne. Musulmi da sai ya yi alwala sau biyar alal aƙalli. Musulmin da aka saukar masa da wankan haila, wankan biki, wankan janaba, wankan juma'a, wankan gawa, wankan aikin haji, na'am, wanka wanka bayan fa na gayin ma, saboda ba a san dauɗa. Yanzu duk kazantar mutum a cikin musulunci da duk kazantarsa, ko janaba ba ta kama shi, to a sati Allah ya ce kai wanka sau ɗaya ran juma'a. Dan Allah dan annabi ran juma'a kai wanka. Allah ma ya kiyaye a ce sai ran juma'a juma'a za mu yi wanka. Eh, na'am.
Thumma yamsaha ma fil makhraj min al-adha.
Ma'ana hikima ake baka, ka fara wanke zakarinka tukuna, sannan ka tafi gurin dubura, saboda kar ka fara dubura ka ɗebo najasa ka kawo gabanka, Zai yi sanyi, zai yi cuta, sai ka fara wanke bawali. Kaga tun ana shi ba annabi wa ma na mata ja annabi kamila, walillahi hamdu ma ya ummu wa ma yakhas. Annabi komai ya koya mana, har tafiya ma bayan gidan, kafin ma bawalin ka je gurin sai an koya ma yaya za ka yi, da wace kawa za ka shiga, me za ka faɗa kafin ka shiga, ya za ka je ka tsuguna, yaya tsugunan wanda ya san sunna yake in ya je ba haya. Shin tsuguna zai akan kafar dama ko a hagu? An gaya maka a ɓangaren hagu za ka wannan, sai an gaya maka yanda za ka yi, sai an gama yanda za ka yi ɗahara kai waye, duka ba abin da aka bari, sai dai ba je makaranta ba. Na'am.
Bimadarin.
Da hoge zai yi istijmari.
Aw ghairihi.
Ko waninsa, ko ya da kamburi ko wani abu ko ƙasa.
Aw biyadihi.
Ko kuma da hannunsa zai share duburas.
Thumma yahukkuha bil ardi.
Sannan ya wanke hannun kuma a ƙasa, kada ya ɗebo ƙazanta. Kada yana cikin cin abinci cikinsa ya juya ije ba haya, ya taɓa abin da hannu kuma ya dawo gurin hawa. Ai kaman wani ne wai suna zaune suna cin abinci da wani mutum, ya ce bari in je in yi baya, ya ce ka ce ka tashi ko kuma ware ma na kan ka dawo. Kaga shi ko an wanke hannun ma yana ganin a to daga ana cikin cin abinci da mutum ba da cokali ba da hannu, ya ce zai je yi baya ya dawo, ce a sai dai in ka dawo ware ma naka, tunda ba san yadda zaka je kai a gurin ba. Saboda haka ya ce ya goge a ƙasa da hoge.
Wa yaghsilaha.
Ya wanke hannun kuma.
Thumma yastanji bil ma'i.
Sannan sai kuma ya bi da ruwa. Wato dubura aka ce je ya share ta da tsinke ko da toilet paper ko da wani kamburi, amma fa banda ƙashi, ji annabi, kuma banda kashin dabbobi. Ba a share ba haya ko a istijmari da kashin dabbobi kamar kashin jaki ko kashin shanu ko ƙashi. Annabi ya hana, ya ce ƙashi dai abincin aljanu ne, in mun ci mun yar to nan suke samun kalaci. Kaga suna abbato kenan, ba a tarkata an kai su waje an yi siminti da su ba. Ai ana yin wasu abubuwa da kashin ma.
Wa yuwasila sabbahu.
Idan ya zo zuba ruwan na istinja'i sai ya sadar da kwarara ruwan.
Wa yastarkhiya qalilan.
In ya zo duburar ya ɗan sako ta kaɗan, ya ɗan yunƙuro kaɗan, ba da yawa ba, saboda ta ɗan buɗe wanke ta, shine yastarkhiya. Eh, ya ce wasurratan umqan wa gumqan wa dubur istarkhihi fi ghaslihi wa la tasir. A wajen ɗahara can ma babin wankan janaba ne shi mai Ibn Rushd yake kawa, ya ce in an zo cibiya umkan wa gumkan, faɗinta da zurfinta, wadda haka ita kanta dubara in ka zo yin ɗahara ta istarhihi, ka sassauta ta, fi ghaslihi, cikin wanke ta, wala tasirka, ka takure ta. To haka wannan ita ma ɗahara ba haya, ka sassauto dubarar in ka zo ɗahara. Sai fa an gaya maka wannan. Eh.
Wa yujida arka zalika biyadihi.
Ya samar da Dirzawar haka da hannunsa in ya zo wanke, ya samar da dirzawa, shine arc, dirzawa, har in ta ba da ƙara, kaman in ma baka san arc ba, in ji wani yana can zaka wanke sabuwar roba, ka wanke ta da soso da sabulu, zaka ji robar da hannunka sun haɗu suna ƙiƙir ƙiƙir. To shi ya fassara arku da wannan ƙiƙir ƙiƙir ɗin, amma dai dirza ita ce mazara farko.
Hatta yatanazzafa.
Har dai ya tsabtata. Dama so ake ka zama nazifun, musulunci tsabtatacce ne. Mun sha ba gaya muku matasa, matasa yan faila na nesa da mu wanda suke bibiyar karatu mu, ko ba haka ba? Mu nan ka zo kuma sai ka yi tsabta. Alaga a mu nan ka zo tun da shekaru na kawai da mun ga take taken ka gara ga kai ba haka tafiya take ba, gyara gyara saboda ka gyaru. Mu ma haka muka ji aka faɗa kuma muka yadda. Ita gaskiya ko ba daɗi karɓar ta ake, yadda ka san magani a asibiti, ka san ba wasa. To kafin nan da ya ne ake mana muna yara, ai kafin mai zaki yake mana, kamar vitamin C ɗin nan ko ai da maganin zazzaɓin yara kafin na farko muna yan yara mai zaki ne. To magani ko in zai ma magani wani ai ba sai an da ma shi ba. Na fata a gani. Yawa, nazifun tsafta ce.
وليس عليه غسل ما بطن.
Min al makharajaini, ba wajibi ba ne gare shi, bai zama dole a kansa sai ya wanke ɓoye ɓoye ba. In ya wanke abin da yake fili din ya dan sassauta, to abin da yake ciki kuma Allah ya biya. Ai gaba ɗayan sa ma jini ne shi dan adam din, da su majina da su ba haya. Eh, amma dai abin da ya bayyana shi ake yi. Saboda haka shi wato umirna an na'khudha bi zawahiri wallahu yatawalla sara'ira, sai ta shigo nan. Abin da ya fito fili shi za ake so dan adam ko sako zai yi, ba wai an halatta masa sako ba, amma kar ka fito bai da jama'a kace yau mutum da bana jin kunyar Allah, kunyar uban wa zan ji? A'a, shi Allah baka yi saka ɓoye masa ba. Amma dan adam ba shi da yafiya ne. Ka kama awakin mutane, ka kama kajin mutane, ka yi rawar iskanci, ka yi tambele, ran da Allah ya sa ma hiriya fa, Allah ya sa ka fito takara, eh, yaushe fara wannan, yaushe daina wannan iskancin, ko kuma ka girma za a auri yakka ko wani ce wancan kun san shi dan adam ba shi da abuwa sosai, ruko ne da dan adam kamar raƙumi. Saboda haka abin da ya ɓuya a najasa shi kenan, abin da ya fito fili da shi ake magana a najasa. Na'am.
Wala yustanja min rihin.
Ba a yin tsarki daga rihi. Idan mutum rihi yayi ba zai yi tsarki ba. Kada mutum ya yi tsarki akan rihi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk yayi tsarki saboda yayi rihi to baya daga cikin koyarwar mu. Eh, ba a su Yahudawa ne suke yin tsarkin sun yi rihi, amma mu musulmai dan mutum yayi rihi ba zai tsarki ba, bari dai alwalar sa warware.
Wa man istajmara bi thalathati ahjarin.
Mutumin da ya je bawali ko ya ba haya sai ya katse ko ya tsane har sau uku, ana nufin ukun nan dan lissafi ne, ko daga ɗaya abin ya fita ta yi, ko daga biyu ne ya yi, ko daga ukun ne ya yi. Idan kuma ma bai tsanin ba sai daga aka samu na huɗu, duk a ukun yake. Gwargwadon dai tsarki mutum da ya sami istijmari.
Ya khuruju
Yace bisa latata a hajarin da duwatsu uku ko da hoge uku ko da kamɓorin siminti uku.
Na'am.
To sai ya zamana ba hogen, babu kamɓorin simintin a inda kake, ai wataƙila ƙasar gurin akwai inda take tsarkakakke, za ka iya dab ka ɓane kan gabanka da wannan. Sai ya zamana ba ruwa aka yaka, ko ya sa toilet paper ya yaga ya share ba haya, ya sake yaga ya share, ko ya share, ko ya sa tsinke ko wani abu ya share dubararsa ta yi kamas, babu alamar fitsari a gaban gabansa kwata-kwata, babu alamar ba haya a jikin dubararsa. To wannan fa zai je ma da ya ishe ka kaje kawai kai alwalarka. Zan yi zo kawai kama ɗaura alwala, ce an je kai ka je ba haya mun ga baka tafi da ruwa bai ce ai na gama, sai ka zo yayi alwala a gaban ka kuma yayi sallah. To a nan zai gaya maka sallarsa ta yi, amma kaga bambara kwai ko namiji da suna Hajara, an gane yawa. Amma da zai hada da bayan yayi hakan ya bi da ruwa, to da ya fi eh haji da umara kenan, eh da hakan ya fi. Yace me?
Ya khuruju akhiruhunna naqiyan.
To abin da ake fata ya fitar da na ƙarshen a gan shi kamar ma ba a taɓa gurin najasa da shi ba. Idan mutum misali, idan mutum yana tsane dubararsa da toilet paper, to lalle a ga ta ƙarshen yadda ya sa ta haka ta fito farasal, kaga ba komai kenan a jikin dubararsa.
Ajza'ahu.
To in ma ya je alwala ko da ba ruwa tare da shi, in ya je ya isar masa. Shine karatun da muka yi yanzu. In baka zo makaranta ba shi zaka yi haka. In ba a yau maimaita waɗannan littattafan ba, shi sa muke ta maimaita su ba. Shi sa da nake tafiyar talula talula an da ɗebo littattafai ma na ce kaga a koma a ɗebo kamar littattafai guda 12 a zaki bitar su tukuna, tunda ga yara suna zuwa, ga baƙi. Wani baƙon da zai zo ma daga garin su Allah bai taɓa duba ko da ƙawa'idi ba, ko wanda yake bibiyar kama a media din wani bai san wallahi bai taɓa ma ganin wasu littattafan ba ma ko sunan su, kuma ba wasu manyan ɗibga ɗauga ba ne, ko bai taɓa sauke a shamawi ko a halari ba. To me zai kawo a yanzu mu zauna mu yi haƙuri mai ta maimaitawar, inda aka buɗe wani jilsa kuma sai ya zamana jilsar za ta zama ta wasu littattafai ne khasatan. Amma dai waɗannan kam ko mun sauka akwai waɗanda za mu ke maimaitawa. Na'am.
Wal ma'u atharu wa atyabu.
Amma da kaji an ce idan ka tsane duburarka ba da ruwa ba da wani abu, ka je kai alwalarka ba kai tsarki ba yayi, lalle ruwan yafi. Ka ji fa ruwan, wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. To tunda da hura Allah ya ce, to tsarkin ruwan yafi.
Wa ahabbu ila al-ulama'i.
Kuma shi ya fi soyuwa dai ga malamai, alaga wata mala. Ai kai ma kai ka san ruwan ya dafi, shi yasa ma wasu ban san ma cewa ana yi da hogen kadai ba. Eh.
Wa man lam yakhruj minhu bawlun.
Wanda ya je tsuguna fitsari bai fito gare shi ba, bawali.
Wala gha'id.
Kuma ainihin gayaɗi bai fito gare shi ba.
Wa tawadda'a li hadathin.
Sai ya je zai yi alwala. Ma'ana abin da ake nufi, mutum ne bayan ya yi alwala ɗazu, to yanzu sai ya rihim ko ya yi bacci, ai ba shi da alwala ko? To sai zo zai yi sabuwar alwala. To da shi ake magana yanzu, me ya kamata shi ya yi? Shi sai ya biyo ta can wajen istijmari da istinja'i da waye? A'a, shi yanzu ga tsarin alwalarsa.
Wa tawadda'a li hadathin.
Shine zai yi alwala. Nan ya zo da siga, shi daman larabcin littafin fiqh, za ka ga fi'ilin da yake mabi ne amma mudari ake ma magana. Za ka ga fi'ilin da yake mudari ne amma mabi ake ma magana. Za ka ga fi'ilin da yake mabi ne amma amri ne. Kaga na cewa wata wabba'a, kaga bi ma'ana wai tawabba'u ne, yana so kuma yayi alwala, amma sai ka ce wata wabba'a, ya ma ya alwala. To ya za ka gane larabcin nan? Ta kafa wa man lam yakhruj minhu bawlun, wanda fitsari bai fito masa ba, wala ga'idun, ba hayaye ba, wata wabba li hadasin, alwala yayi alwala dan kari, au nomin, yayi alwala dan bacci, au li gairi zalika, ko na mimma yujibul wudu, daga abin da yake wajen wala, fala budda min gasal yadihi, ba makawa sai ya wanke hannayensa. To ya gama alwala kuma ya dawo wanke hannayensa? Kaga shine zahirin wannan fassarar fa. An gane ai. Ya yi alwala saboda da bacci ya tashi daga bacci ko makamanci haka, to ya yi alwala, to ba makawa kuma ya zo ya wanke hannayensa. To bayan ya, a'a, sai ka koma ka ce wata wabba'a bi ma'ana wa ya tawadda'u, zai yi alwala. Shi kansa fi'ilin mudari'i ne amma mustaqbal. Takadirin fi'ili mudari'i za ka yi a nan, kuma mudari'in mustaqbali ba hadiri ba. Zai yi alwala shine wata wabba, yana so kuma ya yi alwala. Li hadathin, saboda karin alwala.
Aw naumin.
Ko bacci.
Aw li ghairi dhalika.
Ko wani haka. Bayan ka ce li ghairi zalika, bacci kawai ya kawo hadasin, hadasu ba suna nan albaulu na to, amma ya ce ba fitsari ne fita gare shi ba, bai gayaɗi ba. To sai ce aure gairi zalika, ko wani haka, bayan bacci ai akwai wani, eh, akwai suna nan da yawa, su suma, su maye, eh, da makamancin haka.
Mimma yujibu
Daga abin da yake wajauta alwala.
Fala budda min ghasl yadayhi.
ba makawa Sai ya wanke hannayensa in ya zo alwala din, kuma hannunsa ko a cikin ruwa ya kwana, domin ta'abbudi ne. In ka tashi zaka alwala, ka wanke hannayenka, ko da ku hannun naka a ruwa ya kwana, mubalaga ce.
Qabla dukhuli ma fil ina'i.
Kafin ya shigar da hannayen nasa cikin ƙwaryar ruwa.
Wa min sunnati alwudu'i.
To ya shiga cikin karatu wani. Yana daga sunnar alwala.
Ghasl yadayhi.
Wanke hannaye din.
Qabla dukhuli ma fil ina'i.
Tun kafin shigar da su ƙwaryar ruwa.
Wal madmadatu.
Yana daga sunnar alwala kuskuren baki.
Wal istinshaq.
Yana daga sunnar alwala shakar ruwa.
Wal istinthar.
Haka facewa tana daga sunnar alwala.
Wa mashu al udhnayn.
Shafar kunnuwa biyu suna daga sunnar alwala.
Sunnatun.
Kaga nan ne labarin. Kullum duk can mubtada ya kawo labarin shine sunnatun, sunna ce.
Wa baqihi faridatun.
Ragowar da ba a kawo ba farilla ce, ragowar da ba a kawo ba.
Wa baqihi.
Ranar shi ne mai sharhin ya ce kai anan da ya ce faridatun wacce kala bi anna min al-baqi ma huwa sunnatun. Da ya gama lissafa, da malam ya gama lissafa maka kuskuren baki, shaƙa ruwa, facewa, shafar kunnuwa sunna ce, sai ya shiru ya ce to duk abin da ya rabu kuma akan abin da ban faɗa ba, kar ka sa shi, farilla ne. Duk abin da ya rage a cikin nan gaba alwala farilla ne. Malam ya ce to gaskiya karatun ya kawo mushkila. Ya ce bi anna min albaqi ma huwa sunnatun, akwai ragowar abin da yake sunna ce alwala, karar da masayar rasi, kamar jiyo da shafar kai, eh, wata jadidul ma'i lil uznaini, ne sabunta ruwa da shafar kunnuwa ba.
Wa tartibu, da jerantawa. Wa min ma huwa musahabun, kai akwai abin da malam ma bai kawo, musahabi ne, ka tasmiyati, kamar ambatan bismillah juji da ya farko. Wa ujiba bi annahu, sai ka ce a'a, malam fa yana da gaskiya, ilimi yayi maka dunkulallen magana ya ma da ya ce ragowar duk farilla ne, yana sane ya faɗa haka, so yake gwara kan yan maza in ba su gane karatun ba, ba su koma aji. Yawa ya ce an amsa ne bi annahu arada bi qawlihi wa baqi, da ya ce ragowa farida ne, baqiyatul a'dha'i, sauran gaɓoɓin yake nufi, waɗanda almagasula, wanda wanke su ake, wal mamsuha, ko shafar su ake, ala tariqil istiqlal, absa a ce gaba ce sananniya tsayayya da kanta, to lalle ragowar ku ba farilla ne. Izar ra'asu, domin shi kai farbuhu almasu, farillarsa shafa ake. Warraddu, idan ka ce bai ce dawo da shafar kai ba, ai taba'un, dawowar ai bi take, shafar farilla ce. Dan ka ce dawowar, to ai an gama da uwarta, ita ya ce, shi za a ce ma ragowar farilla ne. Mu je mata ne.
Faman qama ila alwudu ila wudu'in.
Da wanda ya tashi zuwa alwala, to malam bai ambaci niyya ba kwata kwata. To a nan kama ai dama Allah tabaraka wa ta'ala, wallazina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum. Ta nan malamai suka fahimci idza qumtum, in ka tashi zaka yi alwala, ko kuma ma ba idza nawaitum ne. Ai shi Qur'ani ba na fasihai ne, tunda Allah ya ce idza qumtum, to niyya Allah yake nufi.
Kawai.
Ta yi in kun tashi, tashi yake nufi na kana zaune, in a zaune ba ka taba ganin wanda yake zaune ba ya ce a kawo masa ruwan alwala, ko baka taba gani ba? To kuma Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ai nan idan kun yi niyya kurum za ku, to ga yanda a nan niyya take. To nan ma ya kama can kuma a ƙarshe ma ya ce mutum zai yi alwala a babun shi malam ya ce mutum ya yi dan zatin Allah, ya tsarkake zuciyarsa, yana yi ne dan Allah. To kaga niyya ta shigo nan ma dai. Na'am, wanda ya tashi zuwa alwala daga bacci ko waninsa.
Min naumin aw ghairihi. Qad qala ba'd al-ulama
Hakika sashin wasu malamai sun faɗa.
Yabda'u fa yusammi Allah.
Ya fara da sunan Allah. Kaga musabi ya shigo kenan, farawa da bismillahi.
ولم يروا بعضهم من الأمر بالمعروف.
Wasu sun ce farawa da bismillah ba wani, wasu sashin malamai ba su gan shi daga wani umarni da kyakkyawan aiki ba. Ya ce sai ya fara da bismillah, ai wasu malamai sun ce ai ba gaskiya ba su gan shi ba. Amma Ibn Habib ya faɗa, ya ce kai, fara da bismillah ta shahara da qaulihi alaihi salatu wassalam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallah, ba alwala ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba. Wa zahirul hadisi alwujubu, kuma zahirin hadisin kaga a nan wajibi ma ya nuna, ba ma aje ta musabi ba, tunda annabi ne ya faɗa. Zahirin nassin kaga wajibci ma ya nuna. Wa bihi qala al-imam Ahmad, da haka ma Imam Ahmad ya ba da fita, ya ce bismillah nan fa da kuke ganin musabi ne a wata mazhaba, domin a fahimtar mu ma farilla ce, tunda wajibi shi. Wa Ishaq bin Rahawiya, haka Ishaq bin Rahawiya wa huwa mujtahid, shi kuma mujtahidi ne. Asaniya na biyu al-inkaru, an yi inkarin bismillah qa'ila, cewa a huwa yadhabahu, shin alwalan ma sai an yi bismillah? Yanka kan malami da ka an ga a gurin yanka ake bismillah, ka zo alwala kai bismillah, yanka kanka za ka yi da alwala. Shine wanda ya faɗi wannan, ya ce ai hatta ila tasmiya, har sai ya buƙaci bismillah. A salisa, magana ta uku, a takayuru. To a taƙaice dai malamai wani ya shiga tsakiya ya balance, ya ce wannan umarnin na zaɓi ne, in ka so ka yi, in ba kai ba ba komai. To shi za ka aje bismillah a mustahabbanci. Ka karanta tun daga kawaidi ko? To ga inda malamai suke ta magana a kanta. Kai can kawai gaya maka aka wuce. Yaushe an baka zaɓi, a takayuru zaɓi ne. Walau kuma idan al'ibaha, hukuncin a nan na halacci ne. Na wasu malamai, kaga mun faɗi wasu malaman aiki nan go. Walam yarahu ba'dhum, shi sa na fassara ma wancan sabanin. Wasu suna ganin ba su gan shi min al'amri bil ma'ruf, umarni da ya kyawa ba.
Wa kaunul ina'i ala yaminihi.
Ƙwaryar alwala ta zama a hannun dama, an so haka, in kana mafituwa, in ji mai Ishmawi, in a buɗe take.
أمكن له في تناوله.
Hakan zai masa sauƙi wajen ɗiban ruwan, tanawulihi, wajen kai da kaiwa da kawowa.
نعم.
Zai fi masa sauƙi.
ويبدأ فيغسل يديه.
Sai ya fara, sai ya wanke hannayensa.
قبل أن يدخلهما في الإناء.
Tun kafin da ya shigar da su cikin ƙwaryar ruwan.
ثلاثا.
Sau uku ake so ya wanke.
فإن كان قد بال.
Idan kwada ya yi bawali.
أو تغوط.
Ko ya yi bayan gari.
غسل ذلك منه.
Ya wanke wannan gurin.
ثم توضأ.
Sannan ya zo ya alwala.
ثم يدخل يده في الإناء.
Sannan ya shigar da ƙwaryar ruwa, ma'ana i wanke hannunsa shine alwala ta luga, sannan ya shigar da hannunsa cikin ƙwaryar ruwan don ci gaba da alwalarsa.
فيأخذ الماء.
Ya ɗebo ruwa.
فيمضمض
Ya kuskura bakinsa.
ثلاثا.
Sau uku ake so ya yi, sai ya kurkura sau uku, ya ɗebi ruwan ya kuskura. An gane yayi.
نعم، من غرفة واحدة.
Daga ainihin kamfata ɗaya.
إن شاء.
In ya so kamfata ɗaya ya kuskura uku da ita, kuma ba a ce in ya kuskura ya ɗi ba. Kada ya kuskura, da kuskurawa da zubarwa dina daga cikin sharaɗin alwala, yana daga cikin sunnar alwala. Kada mutum ya kuskura, bayan ya kuskura ya kuskura kuma ya haɗi ta bai zuba ba. Kada kuma mutum ya ce to ai kawai ta aka yi zuba ruwa, ya zuba kawai kuma ya shanye, shi bai kuskura ɗin ba, to har yanzu da saura.
أو ثلاث غرفات.
Ko a kamfata uku da kuskura uku da zubarwa uku.
وإن استاك بأصبعه.
Idan yi asuwaki, ma'ana ya goggoga bakinsa da ɗan yatsansa.
فحسن.
Wannan abu ne mai kyau.
ثم يستنشق بأنفه الماء.
Sannan ya shaƙi ruwa da hancinsa. Shaƙa aka ce ya yi da numfashinsa, ba ta aka yi ɗura ruwan a hancinsa ba, shaƙa aka ce ya yi kuma ya faci. Wannan gurin ma ai ba a wasa da shi, ba a wasa da hanci ai. Na'am.
ويستنثره ثلاثا.
Ya face sau uku.
يجعل يده على أنفه.
Yaya ake face hanci ɗin? Ya sanya hannunsa akan hancin nasa.
كامتخاطه.
Kamar mai face majina.
ويجزئه أقل من ثلاث.
Ko da ba sau ukun ya ba, in dai ya sau ɗayan hakan ya yi, in ya sau biyun ta yi.
نعم، في المضمضة.
A wajen kuskuren baki, ko sau ɗaya sau biyu aka yi, ko da ba kai ukun ba ta yi. Haka a shaƙa ruwa ɗin da facewar, ko sau biyu aka yi ko ukun, shi kenan.
والاستنشاق. وله جمع ذلك في غرفة واحدة.
Ya halatta ma a kamfata ɗaya ya kuskura, ya tofar, ya kuskura izubar, ya kuskura izubar, kuma ya shaƙa ya face, duk a kamfatar hannu ɗaya. Amma da zai yi dalla dalla ɗai kun da ya fi masa.
والنهاية أحسن.
Kaiwa uku ukun, ai inna Allah wuturun yuhibbul wutra, da za a yi ukun da ya fi kyawu.
ثم يأخذ الماء إن شاء بيديه جميعا.
Sannan ya ɗebi ruwan da hannayensa gaba ɗaya in ya so.
وإن شاء بيده اليمنى.
Idan kuma ya so da hannunsa na dama.
فيجعله في يديه جميعا.
Sai ya zuba shi a tafukansa gaba ɗaya.
ثم ينقله إلى وجهه.
Sannan ya tafi isha ya wanke fuskarsa, in ya so da hannun dama kaɗai, in ya so ya zuba haka wai ya wanke fuskarsa gaba ɗaya. Ka taɓa ganin ta alwala wanda ya ɗebo ruwa kai, ya ɗebo ruwa da tafukan hannunsa ya haka, ya ce kaga wata irin alwala da hannu biyu, to hakan ta yi, eh, ta yi.
فيفرغه عليه غاسلا له بيديه.
Ya kwaranya a fuskar tasa, yana mai wanke fuskar da hannayensa, ba kuma ci aka ya maka wa fuskarsa ruwa ba, ba ci aka ya maka wa fuskarsa ruwa ba.
من أعلى جبهته.
Daga saman goshi ake fawar buda'at bi muqaddamin ra'asi. Wannan ba duk karatu mai ahalari ne, wai cewa kai can.
وحده منابت شعر رأسه.
Eh, faɗin fuska, hadduhu, tsawon fuska daga asalin matsalar gashin al'ada. Ba mutum da yake aslaku ba, mai sanko, wanda jiya muke, shekaran jiya muke ba da fatawar gardi wa in ya saki su yi gasu bima'in.
To ba mai sanko ba, kuma ba mai gashin bushiya ba, ba mai gashin bushiya ba. An gane ai? Akwai mai gashin bushiya wanda gashin ya zubo masa haggira haggira gashin sai ki. An gane ai? Akwai kuma wanda sankon ya tafi har muɗiga, har muɗiga ba gashi. To shi sai ta ce a dai samu daidai inda na daidai mutane yake. Kai mai gashi har giran ka zo har gashin zaka wanko daga goshinka zuwa har gashin da yau na gira din, ba daga gira za ka yi ƙasa ba, daga asalin matsalar gashin yanda normal din mutane yake. Shi ma mai sanko ba zai ce zai faro alwala daga tsakiyar kansa ba. Tunamin alaga ta mala yawa in bai shafa wa in yadda yi sai ga su din ba ko.
Ila tarafi dhaqanihi.
Har zuwa gefen muƙamuƙansa na ƙasa, haɓa kenan, ƙarƙashin haɓa, muƙamuƙin ƙarshe kenan.
Wa daura wajihi.
Da kuma gefen fuskar tasa.
Kullahu.
Tukka.
Min haddi azma lahiyaihi.
Daga ainihin iyakar ƙasusuwan nan na haɓarsa.
Ila sudghaihi.
Haƙi zuwa kai kayinsa. Sudugu shine kai kai, sudugai, kai kayinsa guda biyu. Ƙarshen kunci nan jikin kunne shine kai kai nan da nan. In na ce nan da nan, mai ganin mu bai gani ba ba. Daga kunne zuwa kunne shine faɗin fuska, daga boda kunne zuwa boda kunne, tsawonta daga matsalar gashi na al'ada zuwa ƙarshen haɓa shine faɗin fuska, tsawonta da faɗinta.
Wa yamiru yadayhi ala ma ghara min zahiri ajfanihi.
Lallai ya dinga wucewa da hannayensa inda ya zama ya yi rami daga ainihin ajifanihi, makyaftansa. Ma gara abin da ya yi rami min zahir ajifani, daga mabayyanan makyaftansa.
Menene mace?
Makyaftai idanuwa. Makyaftai ba a ina ne aka ce na ga wani ya kifta, da kafa ake kifta? Balaga ce ta wasu ai, da hannu ake kifta. Makyaftai ina ne makyaftai? Ita ah to ka tambaye ko makyaftai ko kai ne makyaftan ne? Wanda yake garin zai kusa da garin da Zaria ko? Ai boda ce, ga ku ga Zaria, ba mamaki. Kuma wani zai ce to ya kake taba su ne? Kuma wallahi karatukan nan fa wasu Hausa ma daga bazazzagin muka ji. Shau Malam Sabo Baba Lafiyan Bare Bari Sabon Fegi, ai asalinsa bazazzagi ne. Kuma wasu Hausa ɗin ta wannan fiƙihun, wasu Hausan ma ɗin mun ji daga gare shi. Eh, ya kamata mu daina taɓa su ma haka, tunda asalin iyayen gidan namun can a harkar nan, bayan tafiyar mu neman karatu daga nan Kano, mun faɗa hannun Zazzagawa. Eh, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Wa asariri jabhatihi.
Da naɗe-naɗen goshinsa, naɗe-naɗen goshin, tattare-tattaren goshi.
Wa ma tahta marinihi.
Da abin da yake ƙarshen gurin guntsin hancinsa.
Min zahiri anfi.
Na daga mabayyanan hancinsa.
Yaghsilu wajhahu.
Lalle mai alwala ya wanke fuskarsa.
Hakaza.
Haka, salatan, sau uku, ya wanke, ya dirje, ya sake ɗebowa ya wanke. Shi wankewa kamar yadda malaman bukin suke faɗa, sau uku ake, amma gurin shafa sau ɗaya. Sun ba da formula, duk inda ka ji an ce ai shafa, sau ɗaya ake yi, duk inda ka ji an ce wankewa, sau uku aka fi so. Eh, walaysa fil mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida. Walaysa fil mamsuhi illa wahida, a shafa sau ɗaya ake yi. Eh, wa tukrahu allati alaiha za'ida wa karihu wahidatan fil ghasali illa li alimin kaza fil naqali. Makaruhi ne kuma a wajen wankewa a yi sau ɗaya, illa li alimin, sai ga wanda ya san makwantar alwala, kazafin naƙali, haka ya zo a cikin ciratowa. Na'am.
Yanqulu al-ma'a ilayhi.
Ya ɗebo ruwa zuwa gare shi.
Wa yuharriku lihiyatahu.
Lalle diddirza ya ciccuɗa gemanyarsa A wanke fuskarsa Da tafukansa.
في غسل وجهه. بكفيه. ليداخلها الماء.
Saboda ya shigar da ruwa cikin gemun.
لدفع الشعر.
Eh, saboda tunkuɗe gashi, ma'ana a kawar da gashi, ruwan ya taɓa jikin fata.
نعم، لما يلاقيه من الماء.
Saboda abin da zai gamu da fata ɗin na daga ruwa.
وليس عليه تخليلها.
Ba lallai ba ne, ba wajibi ba ne sai ya tsatsefe gemu. Wai ji ba menene takhalilul lihiyati al-khafifa fil wudu'i wa yajibu takhaliluha bil ghusl walau kanat kasifatan. Alwala ba sai an tsatsefe ba inda mai sauƙi ce.
في قول مالك.
A faɗin Imamu Maliku, jagora Imamu darul hijira kenan.
ويجري عليها يديه إلى آخرها.
Ya kai kawo da hannayensa akan gemun har zuwa ƙarshe.
ثم يغسل يده اليمنى.
Sannan ya wanke hannunsa na dama.
ثلاثا.
Sangali kenan, sau uku.
أو اثنتين.
Ko sau biyu.
يفيض عليها الماء.
Yana kwaranyo ruwa a kai domin wanke daga ku'u zuwa gwiwar hannu, sangalin nan wankewa farilla ne.
نعم.
Ya zuba ruwa a kai.
نعم.
Ya diddirza ta da hannunsa na hagu, in an zo hannun dama, hannun hagu ya aiki.
ويعركها بيده اليسرى. نعم. ويخلل أصابع يديه.
Kuma ya tsatsefe yatsun hannayensa. Wai jiba alai takhalilu asabi'il yadaini, fil wudu'i ko wai sabu fi asabi'ir rijlaini. Saboda hannun yatsu, yatsun hannu tsatsefe su ake, amma na kafa wanke su ake gaba ɗaya, saboda in ɗan adam ya zo duniya an ce kowane ɗan yatsan hannu rigarsa daban, amma rigar da ake turo ɗan adam da ya ci duniya ta kafa safa ɗaya ce. Yasa ko safar ta kafa ai ba ta da yatsu, ko safar kafa da Bature ya kawo mana socks, wato wannan jaurar ta hannu dungulma ce irin ta kafa. To shi yasa a nan hikimar shari'a ma ta ce to kowane ɗan yatsa an zo zaman kansa yake a tsatsefe.
بعضها ببعض.
Sashin su da sashi.
ثم يغسل اليسرى كذلك.
Sannan ya je ya wanke hannun hagu ma kamar haka. Wannan tsatsefe yatsan fa idan ma an zo wanke hannun bayan da an zo na sunna na farko, don an zo na farilla a sake yi, amma ko da kuma an manta ba komai, an wanke tun a farko.
ويبلغ فيهما بالغسل.
Ya kai matuƙa a hannun a wajen wankewa.
إلى المرفقين.
Zuwa mirfaƙaini, zuwa mirfaƙaini.
يدخلهما في غسله.
Lalle mirfaƙainin nan malamai sun yi dogon magana a kanta. To amma a duk abin da ya fita ihtiyadi ka shigar da mirfaƙo a cikin wankewa. Wannan ƙarshen gwiwar hannu ɗin nan lalle a shigar da ita wajen wankewa, a shigar da waɗannan ƙasusuwa wajen wankewa. An gane? Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya ce iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ya ce ilal marafiqi, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, hannayenku zuwa marafiqi nan gwiwar hannu ila. To malamai sai suka tsaya ila ko ma'al marafiqi. Wasu ga ce a idan an zo, tun da aka ce mutum ka kai ni iya boda, an ka zo daidai gurin zai kaɗa, to ila ne da an zo daidai nan sai a tsaya. Wasu suka da ba kan ce a'a haɗe hannun ɗin. To shi sa nan ya gaya ma ka haɗe hannun saboda ihtiyadi, kuma kar kai alwala Abu Huraira, tunda shi kaɗai yayi wannan alwala, ba wanda ya sake yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a taso al'umma ta a filin kiyama gurran muhajjalina, saboda ga asarin alwala su, guraben alwala, wanda ya ga dama fa man istata an yi qila gurratahu, wanda ya ga dama ya tsawaita malallantarsa wajen wankewa, falyafa ya aikata, in ya je lahira daban yake. To shi Abu Hurairah sai ya tsallake ilar marafiki, in ya fara wanke hannu sai ya kai kafaɗa. Abu Hurairah in ya yi alwala sai ya kai kafaɗa, a ce to daga kai ka ƙara wani ilar marafiki, ka gan da wanki kenan filin kiyama. Na'am.
وقد قيل.
Haƙiƙa an ce.
إليهما حد الغسل.
Maganar gaskiya iyaka wankewar in aka zo dab da su a ɗaya. Ka ji fa abin da ake magana. Saboda wai su nuna ma ba su da wata madogara sai Alƙur'ani sai hadisin. Kaga dan ta fage kai tsammanin wai da kansu suka rawa, magana ce ta Allah ta manzan Allah. Shine wa qad qila, haƙiƙa amma ce ilaihi ma Haddul ghasli, haddul ghasli, iyakar dokar wankewa, ilaihi ma ilal marafiqi, Allah ya ce a tsaya iya nan.
فليس بواجب إدخاله ما فيه.
Ka haɗo har su ka wanke ba wajibi ba ne. In mutum ya zo alwala ya tsaya iya nan, kakka ce ya yi lam'a. Ya tsaya daga daidai inda ya zo ƙashin ya tsaya na ya ce daman ila aka ce ai na zo, ba zargi.
وإدخاله ما فيه أحوط.
Kai, amma dai shigar da su yanda muka saba na muka ne ko shi ya fi ice, shi ya fi a waɗi ihtiyadi lizawali takallufin tadidi, Saboda gusar da wajabcin doka.
تكلف التحديد. ثم يأخذ الماء بيده اليمنى.
To ai lokacin karatun lula muke kuma ga lokaci. A tsaya haka. Eh, tafiya ake, ba samu gurin kwana ba ko? To mu tashi daga summa din ko? Ya ku zama biye da hilimna fa barugu ala baɗin yadihi yusra, wajen shafar kai za a tashi. To abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana, Allah ƙara mana fahimta da muwafaka. Babban saƙo ne, littafan nan su malamai magabata suka yi ibada da su, kuma Allah ya karɓi ibadar, kuma ya bar sunansu mai albarka da ayyukan da suka yi mai albarka. Na'am. Dan kaga wasu fatawoyi yanzu duniya ta zama a guri ɗaya, wani ya ɗebo ma wasu fatawoyi, shi kansa wata wanda ɗebo ma in ka tambaye shi bai san ta kowace mazhaba ba ce, bai san ta kowa ba ce. Ko da abin ya halatta, mutum ba zai zama mujtahidi ba sai ya ihtiyadi da mazhabobi gaba ɗaya. To wannan yana baka dai galibin fatawarsa ne akan Malikiya, kuma an sha maganin nan an warke. Don kana da hankali, maganin da aka sha aka warke aka gama lafiya, wanne ya kamata ka sha? Shi ya kamata ka sha. Kada a yi ma 'yar yau a fara gwajin zakaran gwajin dafi a kanka. Mun gagga duk an gwaggwada akan wasu bata kai labari ba. To Allah ya kare mu. Kuma yana daga cikin abin da ba zan manta ba, na ji ba sau ɗaya ba cewa a garin nan Kano a zamanin su Shehu Malam Tijjani babu malamin da ya fi fahimtar risala a cikin malaman zamaninsa irinsa. Wannan risala na ji ta daga bakin masoya, na ji ta ma daga ajanabiyai. Eh, to alhamdulillah, Allah ya gadar da mu haka. War sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima.